Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Fasa Taro na ɗaya, ci gaban littafin Zaratan Jarumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ne da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Zaratan Jarumai, littafi na ɗaya da na biyu, kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na uku mun karanta, amma sai dai labarin bai ƙare a littafi na uku ba. Shine marubucin ya ce a nemi littafin Fasa Taro, wanda shine za a ci gaba da labarin da ke cikin Zaratan Jarumai, wanda kuma muka yi muku alkawarin cewa lallai muna da wannan littafin a hannunmu, kuma zai zo muku ranar sallah a matsayin barka da sallanku. Saboda haka masu raro, ina yi ma ɗaukacin musulmai barka da zagayowar watan ƙaramar sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ga littafin Fasa Taro, ci gaban littafin Zaratan Jarumai, wato barka da sallanku, ku yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafin Zaratan Jarumai ya ƙare ne a inda
shi kuwa Sarki Huncul sai ya bushe da mahaukaciyar dariya har sai da ƙwalla ta zo masa, sannan ya murtuke fuska ya ce, na rantse da girman tsafina da kuma darajar gemun ubana, da ni da ku duk mun tsira daga sharrin Boka Makanun da ɗansa Zauro. Haka kuma mun tsira daga sharrin Gimbiya Lazira da zaratan jarumanta. Yanzu abin da ya saura shine hanyar da za mu bi mu hallaka Makanon da su Uzairu kafin mu kai ga ganin bayan Gimbiya Laziran. Yanzu sai ku biyo ni mu koma ɗakin gani domin ne muku bayanan yadda za a yi hakan. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice ta cikin ɗakin tsafin. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga cikin ɗakin tsafin. Su ma sai suka bi shi da sauri. Suna gama ficewa ƙofar ɗakin ta kulla kanta.
Ta masu raro, a nan littafi na uku na Zaratan Jarumai ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafin Fasa Taro, wanda shine ci gaban littafin Zaratan Jarumai. Marubucin ya ci gaba da cewa, bayan Sarki Huncul da su Sarki Mashkur sun baro cikin ɗakin tsafinsu suka koma cikin ɗakin gani suka zauna. Zaman su ke da wuya sai Sarki Huncul ya yi gyaran murya. Sai Sarki Huncul ya yi gyaran murya sannan ya ce, ya ku ‘yan uwana sarakai, ku sani cewa idan har muna son mu hallaka su Makanun da su Uzairu sannan mu ga bayan Gimbiya Lazira, dole ne mu yi abu uku. Kafin mu yi waɗannan abubuwa uku, dole ne mu yi tunanin hanyar da za mu bi mu kama ‘ya'yanmu waɗanda suka yi mana butulci a yanzu suka haɗa kai da maƙiyanmu. Ya kai Sarki Mashkur, ka yi sani cewa babu wanda ya fara ba mu babbar matsala face ‘yarka Gimbiya Malina, domin ita ce ta yaudari sauran da daɗin baki har suka amince akan su juya mana baya. Na san duk muna matuƙar son ‘ya'yanmu kuma ba za mu iya kashe su ba, amma yana da kyau mu kama su, mu gana musu azaba mai raɗaɗi don su gane kuskurensu. Kamar yadda na gaya muku ɗazu cewa sai mun ɗauki matakai uku kafin mu sami nasara a kan maƙiyanmu. Mataki na farko shine dole ne mu kafa wa 'ya'yanmu tarko mu kama su ɗaya bayan ɗaya yayin da suka zo ƙasashenmu da nufin su sace abubuwan dogaronmu. Mataki na biyu kuwa shine dole ne mu tura dakaru waɗanda za su iya zuwa can tsibirin Azarul Makdur domin su ɗauko mana akwatin ruhin Boka Makanun. Shi ko mataki na uku wanda shine na ƙarshe, dole ne mu tura a sato mana Gimbiya Lazira kamar yadda take nufin sato mu a kai mu gare ta muna masu ƙasƙanta. Yayin da Sarki Huncul ya zo daidai nan a zancensa, sai Sarki Ardawana ya tar numfashinsa ya ce, haba ɗan uwana, yanzu kai a tunaninka kana ganin cewa duk waɗannan abubuwan masu sauƙi ne a gare mu? Ka tuna fa cewa daga nan zuwa tsibirin Azarul Makdur Ba ƙaramin aiki ba ne. Bare shiga cikin wannan rijiya mai zurfi da faɗi kamu 70,000, su kansu akwatunan da ke cikinta guda 70,000 ne fa. Yaushe za mu iya buɗe su har mu ɗauko ta ƙarshe? Mu koma batun sato Gimbiya Lazira. Ka san irin tsaron da take da shi na tsafi da na dakaru, wani irin hatsabibin mutum ne ko aljini ne da zai iya zuwa sato ta a cikin ƙasarka? Aini a ganina matakin farko ne kaɗai abinda za mu iya yi, wato mu kama 'ya'yanmu. Yayin da Sarki Huncul ya ji haka sai ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Hakika na fuskanci cewa ku ƙananan ƙwari ne kuma ƙaramar ƙwaƙwalwa gare ku. To idan ba ku san yadda za a yi ba a sami wannan nasara ba, ni na sani. Da farko dai ina mai sanar da ku cewa ina da waɗansu zaƙwaƙwaran aljanu guda 1,000 waɗanda suka kasance baƙaƙe daga jinsi. Waɗannan aljanu ba sa gajiya akan kowane irin aiki, ko da kuwa za su shekara suna yin sa. Haka kuma aikin da ƙarti 40 za su iya cikin sa'a guda, ɗaya daga cikin aljanun zai iya shi a cikin daƙiƙa 10. Ma'ana babu wani maluki da ya fi su saurin ida aiki saboda tsananin ƙarfin gudunsu cikin sararin samaniya suna iya yin sawu 10 tsakanin birnin Sin da birnin Kisra a rana guda. Waɗannan aljanu na yi musu laƙabi da rundunar fasa taro, domin komai yawan mayaƙa in dai suka afka musu sai sun tarwatsa su gaba ɗaya, kuma inda za a shekara ana yaƙin ba za su gaza ba. Waɗannan aljanu ne za su je su ɗauko mana akwatin ruhin Boka Makanon, sannan su je su tato mana Gimbiya Lazira da Jarumi Zawaru. Su kuwa su Jarumi Uzairu ƙananan alhaki ne, gamawa da su ba wani abu bane mai wuya." Sada Sarki Huncul ya zo nan a zancensa, sai Sarki Mashkur da Sarki Ardawana suka cika da tsananin mamaki, kuma suka gamsu cewa lallai Sarki Huncul ya cika murucin kan dutse, wato bai fito ba sai da ya shirya. Sarki Mashkur ya dubi Sarki Huncul ya ce, "Yanzu yaushe za ka tura waɗannan baƙaƙen aljanu don cika wannan aiki?" Kura ji wannan tambaya sai Sarki Huncul ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Yanzu yanzu nan zan tura waɗannan aljanu don ma ku ga zahiri a gaban ku komai zai wakana." Gama rufe bakinsa ke da wuya sai ya rintsa idanunsa ya fara karanta waɗansu da lazimai na tsafi. Farwara kan ke da wuya sai wata irin tsawa da walƙiya ta cika ɗakin tamkar gangamowar hadari a lokacin damina. Daga can kuma sai suka ji abubuwa na dira jib jib a kan rufin ɗakin tamkar ana jihu manyan duwatsu. Al'amarin da ya haddasa girgiza a ɗakin kenan gaba ɗaya tamkar zai ruguje. Nan fa Sarki Mashkur da Sarki Ardawana suka tsorata, duk da cewa kuwa su ma zaƙwaƙwaran matsafa ne masu taƙama da kansu. Ba zato ba tsammani sai baƙaƙen aljanun suka fara faɗowa ƙasa cikin ɗakin, ma'ana suna ratsuwa ta cikin rufin ɗakin tamkar yadda damshi ke ratsa ƙasa. Aljanun sun kasance masu siffa iri biyu. Daga kansu zuwa cikinsu siffar gwaggon biri ce, daga cikinsu kuwa zuwa ƙafafunsu siffar ƙadangare ce. Sai dai jelarsu murtuƙa-murtuƙa ne, kuma a jikinta akwai wasu abubuwa tamkar ƙahonni cako-cako masu yawa. Fuka-fukansu manya-manya ne kuma irin na jemage. A hannayensu kuwa akwai 'yan yatsu ɗari-ɗari. Da hannu ɗaya suna iya ɓare dutse komai ƙwarinsa, ƙarfe kuwa ko shafarsa suka yi sai dai kaga yana tsagewa. Idanunsu ƙwala-ƙwala ne jajaye, kuma girmansu ya kai na ƙwallon giginya. Duk sa'ad da suka kalli mutum sai hantar cikinsa ta kaɗa. Komai jarumtakar mutum da rashin tsoronsa kuwa, in dai arba da waɗannan aljanu sai tsigar jikinsa ta tashi. Bayan aljanun sun gama duruwa ɗaya bayan ɗaya har suka cika 1000, sai suka yi sujjada ga Sarki Huncul suna masu kwasar gaisuwa. Sarki Huncul ya dube su ya ce, "Ya ku rundunar fasa taro, ku yi sani cewa yau ne ranar da za ku fita babban aikin da muka daɗe muna yi masa tanadi. A yau ɗin nan kuma a yanzu ina son ku tafi zuwa tsibirin Azarul Makdur domin ku ɗauko akwatin ruhin Boka Makanon a cikin rijiyar nan mai tsananin zurfi da faɗi. Daga nan kuma sai ku tafi zuwa birnin Lambaragas ku sato min Gimbiya Lazira. Yanzu a cikin sa'a nawa kuke tsammanin za ku iya kammala wannan aiki?" Ku da ji wannan tambaya sai babban cikinsu ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, ina ganin cewa za mu iya zuwa tsibirin Azarul Makdur a cikin sa'a ɗaya. Amma fiddo Wannan akwatin ruhin daga cikin waɗannan akwatuna guda 70,000 zai iya ɗaukar mu sa'a 3. Idan muka gama da waɗannan kuma sai mu wuce can birnin Lambaragas ɗin. Na san dai daga tsibirin Azal Makadur zuwa can birnin Lambaragas tafiyar kusan sa'a guda za mu yi. Sannan mu dawo nan a cikin rabin sa'a. Kaga kenan gaba ɗaya dai a cikin sa'a 5.5 muke fatan kammala wannan aiki. Kurjin haka sai farin ciki ya turnaƙe Sarki Huncul ya ce, da kyau, haka nake son na ji, don haka na umarce ku da ku hanzarta ku tafi zuwa wannan gagarumin aiki. Kafin Sarki Huncul ya gama rufe bakinsa, tuni rundunar baƙaƙen aljanu fasa taro suka ɓace ɓat daga cikin ɗakin ganin. Walƙiyan nan da tsawon nan ma take ta ɓace kamar ba a yi ta ba. Ko da faruwar haka sai sarakunan uku suka bushe da dariyar murna, suka yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba za su daina ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin manyan sarakunan duniya guda uku waɗanda ke da burin ganin bayan Gimbiya Lazira, sarauniyar da ta fi su ɗaukaka, dukiya da ƙarfin mulki. A can birnin Lambaragas kuwa, tun daga lokacin da Gimbiya Lazira ta rabu da su Boka Makanon, sai ta kasance a cikin tsananin tashin hankali bisa maganganun da ya gaya mata cewar in dai tana son ta tsira da ranta da mutuncinta dole ne ta yarda da shi ya santa ya mace ko kuma ya aure ta. Lazira ta kwanta a kan gadonta tana mai tunani cikin takaici, idanunta cike da ƙwalla. Nan take ta tuno da alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta cewa har ta bar duniya wanda namiji ba zai taɓa saninta ba. Ta tuno da jarumi Uziru wanda ta tsinci kanta a cikin begensa dare ɗaya, kuma ta tuno da batun su Sarki Huncul waɗanda ke ƙoƙarin ganin bayanta. Daga bisani ta tuno cewa kwana 3 rak ta ɗaukar wa Boka Makanon akan ya zo ya ji shawarar da ta yanke. Ko da Gimbiya Lazira ta zo nan a tunaninta sai ta fashe da kuka. Take ta ji ta tsani kanta kuma ta tsani wannan mulki da take ciki. A zuciyarta ta ce, hakika komai jin daɗin basarake na banza ne, domin talaka ta fi shi kwanciyar hankali da nutsuwa. Domin kuwa shi mai mulki ko attajiri koyaushe cikin tsaron lafiyarsa da dukiyarsa yake da kuma mulkinsa daga sharrin maƙiya, masada da ɓarayi. Shi kuwa talaka babu wanda ya damu da shi bare ya damu da abin da yake da shi, don haka ba shi da tarin maƙiya. A cikin turakar Gimbiya Lazira akwai wani kyakkyawan tsuntsu alhuda-huda wanda ya fi shekara 50 a gidan sarautar. Ita kanta gadonsa ta yi a wajen mahaifinta. Sautari idan Lazira na cikin baƙin ciki, idan ta dubi wannan tsuntsu, kawai sai ta ga ya kama wani irin kuka mai daɗin gaske. Wannan kukan yana sanyaya mata rai har ta ji baƙin cikin zuciyarta ya yaye. A yau saɓanin koyaushe lokacin da Gimbiya Lazira ta dubi alhuda-hudan domin zuciyarta ta yi sanyi, sai ya ƙi ya yi wannan kukan nasa mai daɗi. Al'amarin da ya dagula mata lissafi kenan. Ta miƙe tsaye ta zo gaban tsuntsun wanda ke cikin wani ƙaramin kejin ƙarfe. Lazira ta dafa kejin sannan ta ƙurawa alhuda-hudan idanu ta ce, ya kai wannan tsuntsu, kai kuwa menene dalilin ka na ƙin faranta mini rai a yau? Alalan ka saba faranta min fiye da shekaru 5 baya a duk sa'ad da na shiga irin wannan hali. Ba zato ba tsammani sai alhuda-hudan ya buɗe baki ya ce, ki gafarce ni ranki ya daɗe, akwai dalili. Kurjin maganar tsuntsu sai Lazira ta firgice ta juya da baya a guje cikin ɗimota da nufin ta fice daga cikin turakar. Ko da ta isa bakin ƙofa sai ta ga ƙofar ta rufe da kanta. Cikin razani ta waigo baya ta dubi cikin kejin tsuntsun sai ta ga babu shi a ciki. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinta kenan, ta sake juyawa baya da nufin ta buɗe ƙofar ta fita. Aikwa ta ga wani guntun aljani a gabanta wanda tsawonsa bai wuce na ɗan ƙaramin biri ba. Aljanan ya kasance kyakkyawa a cikin siffar yara abin sha'awa kamar mutum ya ɗauka. Cikin murmushi ya dubi Gimbiya Lazira ya ce, kwantar da hankalinki ya ke sarauniyar duniya. Ki sani cewa ni ne tsuntsunki alhuda-huda. Dama can ni ba tsuntsu ba ne, aljani nake kuma hadimin mahaifinki wanda ya yi alkawarin tsare lafiyarki har zuwa lokacin da ajali zai riske ki. Sunana Halkam bin Saukib. Idan har kin aminta da ni, zan share miki dukkanin hawayenki, kuma zan kare ki daga dukkanin sharrin abokan gabarki. Haka kuma zan kai ki inda babu wani malukin da ya isa ya ganki ko ya je wajen. Sa'ad da aljani Halkam bin Saukib ya zo nan a zancensa, sai murmushin farin ciki ya ƙwace daga fuskar Gimbiya Lazira. Ta dube shi ta ce, ya kai Halkam, kai kuwa akan wani dalili ka ɗaukar wa mahaifina alƙawarin kare rayuwata
Tun gabanin rabuwarka da shi? Kuma menene dalilin da ya sa ka ɓoye kanka a cikin matsayin tsuntsu a cikin turakata? Baka taɓa bayyana mini kanka a gare ni ba. Yayin da Alkam ya ji wannan tambaya, sai ajiye zuciya ya ce, "Kin tambaye ni labari mai ban tausayi wanda ban so na tuno da shi ba a rayuwata ba, amma tun da kin buƙata dole ne na sanar da ke." Nan take Alkam ya fara bayani kamar haka. Kimanin shekaru 30 baya, sa'ad da mahaifiyarki Sarauniya Karimatul Saliba ke kan karagar mulki, an waye gari cewar duk duniya babu mace mai kyanta a wannan zamani. Ita ma ta gaji sarauta ne a wajen mahaifinta Sarki Shaharul Raubatu tun tana da shekara 9 a duniya. Kamar yadda kika yi alkawarin cewar har ki mutu wani ɗa namiji ba zai san ki a ‘ya mace ba, haka ita ma ta yi. To amma a ƙarshe burinta bai cika ba. Dalilin da yasa aka same ki kenan. Kuma takaicin faruwar hakan ne ya janyo mata cutar ciwon zuciya wanda ya zamo ajalinta. Yanzu za ki ji yadda wannan al'amari ya kasance.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.